Marke fa yanzu aka fara. Yanzu aka fara marke, in dai marke ne. Kowa ya rawarsa. Ya isa haka.
Marke yanzu aka fara, Y America ya dawo da ƙarfinsa. A 'yan kwanakin nan ne Y America ya ci na jaki a wajen 'yan uwansa bisa ɓarna da yake yaɗawa a TikTok, wanda hakan ya yi matuƙar burge mutane. Wanda a dalilin namijin ƙoƙarin nan ne 'yan uwan Y America suka samu lambar kyauta daga hukumar Hisba. Sai dai fa bayan wannan, Y America ya saki sabon bidiyo bayan ya tsere wa 'yan uwan nasa tare da cewa iskanci yanzu aka fara shi a TikTok kuma babu ranar dainawa. Sannan kuma yana zargin wan nasa da cire masa kuɗaɗe a bankinsa kimanin naira 250,000. Ya kuma ƙaryata cutar ƙanjamau da aka ce yana da ita.
Kana kiran ka babban yaya, amma ka cire min kuɗi 250,000. Ka ansa min passport ɗina, ka zama immigration kenan, ka ƙi bani passport ɗina, ka ƙi bani kuɗi na. To marke fa yanzu aka fara. Yanzu aka fara marke, in dai marke ne. Kowa ya rawarsa. Ya isa haka. Sannan ni ban taɓa kiran kowa ya zo gidana ko wani makamantan haka ba. Laƙi na nake buɗewa in abin da ya kawo ni TikTok in sauka. Yawwa, ni ne nan dai wai America. Na ji ana ta trending ɗina wai haya mai TikTok ne ko menene ya haya mai TikTok. To ni ne wai America. Marke yanzu za a fara marke yanzu, ba ma fara ba. Sannan laifin marke live yanzu aka fara. Yanzu aka fara laɓin ci da sha. In dai sha ne, ban ce kowa ta zo gidana ba sai wacce ta iya sha. Ba wacce nake kira gidana, amma in kin iya sha ki zo. Saboda haka kai da ka an san mun kuɗi na Haruna, ka an san mun passport ɗina, ka je ka riƙe. Da gaba ɗaya Haruna baka posting, amma tun da kai wannan ka duke ni sai ka zo ka fara posting. To kai disclaimer, ni lafiya ta kalau, ka zo ka ce min wai ina da cuta a jikina, so lafiya ta kalau. Yawwa, yanzu ai ka ji da TikTok yake da daɗi. Da kana da followers bai fi 50 ba, yanzu an mutum 20,000 sun yi following ɗinka saboda ni ɗaukaka ta, saboda ni wai America da kake cewa ko kuma ya haya mai TikTok ne ko menene. So yanzu ka ga ɗaukaka ko ka ji daɗi ma har ka manta ma ka fara posting. To haka yake da daɗi, mu ma muke yin posting muke jin daɗi. Marke da sha yanzu aka fara da ci da sha.